Assalamu alaikum, fata alheri. Wannan akwai jaridar ta ruwaito wannan bayanin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ya sa doka mai tsanani a game da mutane 'yan luwaɗi. Bayan kama wani mutum ɗan TikTok wanda an ka samu yana da alaƙa da wa'annan mutane na 'yan luwaɗi. Saboda haka ku kula, an saka doka mai tsanani game da 'yan luwaɗi, ita ce zaman gidan yari na shekara 20, zaman gidan kaso na shekara 20, sannan da tarar kuɗi masu yawa wa'anda suka kai kimanin miliyan 100. Kimanin miliyan 100. In ka shirya to ga hanya nan. Shin ka san menene aibin wa'annan mutane 'yan luwaɗi? Shin ka san irin azabar da suke kawowa a cikin ƙasa? Zan gaya maka kaɗan daga cikinsu. Su ake kira ƙaumar Lot, mutanen Annabi Ludu alaihi wassalam wa'anda suka gabata. Su ne mutane na farko da suka fara zuwa da wannan alfasha a duniya. Namiji ya yi zina da namiji, mace ta nemi mace, har da dabbobi suna zina da su a can zamanin baya. Amma Allah da ya tashi musu azaba, Allah ya sa mala'ika ya ɗauki garinsu ya yi sama da shi. Da aka yi sama da shi, sai aka maido garin gaba ɗaya ƙasa aka juye sa. Bayan an juya garin, sai Allah ya biyo garin kuma da azaba ta duwatsu na fitar jahannama, aka halakar da su. Babu wanda tsira daga cikinsu sai Annabi Ludu, shi kaɗai ya tsira, har da matar shi bata tsira ba. To irin wa'annan mutanen su wane ne yanzu suke kafa wa'annan ƙungiyoyin? Su ne ƙasashen Turawa da ƙasashen Isra'il. Su ne suke biyar kuɗi ana kafa wa'annan ƙungiyoyi. Kaga kamfanin su na a saman foto wannan. Wannan dirafon su ne dirafon su. Duka wanda kaga yana ɗaga irin wannan dirafon a duniya, to ya yarda da cewa liwaɗi freedom ne, ya yarda da cewa mace ta armi mace, namiji armi namiji. Wannan dirafon da kake gani kuma shine a yanzu a kayan wasa na 'yan yara ake sa su. Kuna zuwa kuna sayan kayan wasa, ba ku san wannan tambarin abun da yake nufi. Da tuwafi ana sa shi, ba ku san tambarin abun ga wanda yake nufi ba. Ku diba gani idan za ku sai ma ɗiyanku kayan wasa. Daman sun rantse suka ce wannan tuta sai ta shiga a ko'ina a duniya. Shi yasa suke haɗe kai da kamfanuka waɗanda suke buga kaya suna sa wannan tutar da kake gani. La'ana Allah ta tabbata da ɗan luwaɗi, idan bai shiryewa Allah ya halakar da shi. Wa'annan mutanen da kake gani, Turawa da Yahudawa, alƙawalin da suka ɗauko na cewa sai sun hassasa wannan ƙungiya kuma suna zuba kuɗi a cikinta. A nan kusa-kusa, ban gaya maka sunan ƙasar, akwai wata ƙasa nan kusa da mu, ƙasar musulmai ce. Sun yi bisa takardun, suka ce sun yarda da wannan ƙungiyar. Mu ma a lokacin siyasa akwai lokacin da aka yi tayin wannan sun yi su yarda da wannan aikin a lokacin siyasa. Baka sani ba, mai girma shugaban ƙasa ya la'anci wannan ƙungiya kuma ya aza doka mai tsanani da duka wanda an ka kama cikin wannan ƙungiya ko cikin TikTok ko aka kama sa cikin wayarsa yana aikata wannan aikin. Akwai su, gwamnati ku je ku bincika a cikin hotel-hotel, akwai su nan, aikin da suke yi kenan cikin hotel-hotel. Partagez la vidéo, la famille. Wannan dokar ta yi kyau, ta yi kyau sosai. Je ka karanta cikin Kur'ani ka ji irin azabar da Allah ya yi ma mutanen ƙaumar Lot, ƙyan luwaɗi. To Allah ya shirya su, ya shirya mu. Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Idan ba su shiriwa kuma Allah ya ɓatar da su, ya halakar da su. Amma ta dalilin ku ba za ku sa Allah ya sabko muna azaba ba. Akwai ƙasashen musulmai da yawa sun yi bisa wannan takardun ana zuba musu kuɗi. Ƴan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu zina da dabbobi da masu yi don asiri su samu kuɗi. To Allah ka kare mu. La haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum.